Fadar shugaban ƙasa ta yi magana kan jita-jitar cewa an sauya Sanata George Akume daga muƙaminsa na sakataren gwamnatin tarayya. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan bayanai, Bayo Onanuga, ya bayyana cewa babu wani sauyi game da matsayin Akume kuma ya ce Bola Tinubu bai naɗa wani ba. Fadar ta ce masu yaɗa jita-jita na ƙoƙarin tada zaune tsaye, ta kuma buƙaci 'yan Najeriya su yi watsi da labarin bogi da ba su da tushe balle makama. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Fadar shugaban ƙasa ta yi magana kan rahotannin da ke cewa an maye gurbin Sanata George Akume a matsayin sakataren gwamnatin tarayya. Fadar ta bayyana wannan labari a matsayin ƙarya da yaudara ga al'umma, kuma ba gaskiya ba ce ko kaɗan game da murabus ɗin nasa. Hakan na cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan bayanai da dabaru, Bayo Onanuga, ya fitar a shafinsa na X a daren jiya Asabar 28 ga watan Yunin 2025. Hakan ya biyo bayan yaɗa jita-jitar cewa Akume ya ajiye aikinsa kwana ɗaya bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar APC. Wasu na hasashen cewa Akume ya ɗauki matakin ne domin karɓar shugabancin APC da ake tunani daga yankin da ya kamata ya fito. Wasu har sun yaɗa labarin cewa Hadiza Bala Usman aka naɗa a matsayin sabuwar sakataren gwamnatin tarayya. A rahotannin da ake yaɗawa, an ce Bala Usman ta kafa tarihin zama mace ta farko da ta taɓa riƙe muƙamin a faɗin Najeriya baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta magantu kan jita-jitar murabus ɗin Akume. Sai dai tun da wuri fadar shugaban ƙasa ta yi gaggawar mayar da martani kan raɗe-raɗin domin cirewa al'umma shakku kan abin da ake yaɗawa. Sanarwar ta sake tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Benue, Sanata George Akume, yana kan kujerarsa kamar yadda aka sani. Har ila yau ta tabbatar da cewa babu wani sabon naɗi da aka yi na sakataren gwamnatin tarayya. Sanarwar ta ce babu wani sauyi game da matsayin mai girma Sanata George Akume a matsayin sakataren gwamnatin tarayya. Babu naɗin da Tinubu ya yi, a cewar fadar shugaban ƙasa. Sanarwar ta ƙara bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ke ƙasar St. Lucia a halin yanzu, bai naɗa wani sabon muƙami ba. Fadar shugaban ƙasa ta yi kira ga masu yaɗa jita-jitar da maƙiyan gaskiya, tare da buƙatar 'yan Najeriya su yi watsi da labaran ƙarya.